Bari mu fara da nan Amurka, inda shugaba Donald Trump ya sanya hannu akan dokar hana baƙi shigowa ƙasar har na tsawon kwanaki 60 saboda annobar COVID-19. Sai mu leƙa China, inda ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta musanta cewar akwai kasuwannin namun daji a ƙasar, inda ta ƙara da cewar haramun ne sayar da namun daji. A Vietnam kuwa al'amurra sun fara komawa daidai bayan kulle na tsawon makonni 3 a yunkurin daƙile yaduwar COVID-19. Ƙasar bata samu wani sabon wanda ya kamu da cutar ba cikin mako ɗaya. A Jamus kuwa, shugabar ƙasar Angela Merkel ta ce ƙasar a shirye take ta taimaka wa Tarayyar Turai da kuɗi don yaƙi da annobar COVID-19. Za mu karkare da India, inda dokar takaita zirga-zirga ta sa ƙasar tsit, su kuwa tsuntsayen babba da jaka shawaginsu kawai suke yi a saman manyan gidaje.